Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
To masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu salon magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Da Wa Na Dace, wallafar Khadija A. Kyauta, matar Mustapha Abubakar Ibrahim. Inda a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda ni da Nawara muke ba junanmu baki, ta hanyar haƙurewa tare da yin biyayya ga mazajen da aka aura mana. Inda muna cikin wannan yanayi ne shigowar Ummu Ni'ima, wata ƙanwar mahaifiyarmu, ta katse mu cikin faɗa tana cewa, "Ya za ku ƙunshi kanku a ɗaki alhalin kun san zaman jiran ku ake, dalla ku taso kar ku tsaye da jama'a." Jikinmu duk a saɓale muka miƙe, da sanya mu a gaba, dama tuni an gama mana faɗan mana zaman aure, kowace aka sata a mota sai gidan angonta, gami da rakiyar ‘yan uwa. Bayan kowa ya watse, kuka na ya daɗu, da na hanga na hango babu kowa sai ni kaɗai, an kawo ni gidan AMD a matsayin matarsa. To nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Cikin kuka ya tarar da ni shi kaɗai ya shigo, ya nemi kusa da ni ya zauna, na yi hanzarin matsawa can, ya yi murmushi kawai, ya jinjina kai cikin sanyin murya ya ce, "Sai kuka kike yi Suhaila, wanda ban san na me ba, kuma me kike kuka, ni ma kamata ya in yi kukan nan fa, ko dan na fi ki juriya ne shi yasa? A'a, ko kuma dai ki hadda na shagwaba, amma dai koma na me ya kamata a ce kin ajiye shi a gefe domin mu yi abin da ya kamace mu, me kin ji?" Ya yi shiru yana kallo na, ni kam kuka na ya daɗi ne saboda kalamansa sun sake ƙona min zuciya. Ya tashi ya bar cikin ɗakin, a raina na ce, ta fi nono fari. Na jima haka ina tunanin me ya kamata na yi, domin duk a takura nake a ɗakin kafin na yanke mafita. Sai ganin sa na yi ya sake shigowa, amma wannan karan ya cire kayan angwancinsa, ya shigo ne sanye da jallabiya farasal, ga dukkan alamu wanka ya je yayi, bai ce min komai ba, ya nemi waje ya zauna. Can kuma sai ya ce, "Ashe ba kya jin magana Suhaila ko? Ya kamata duk abin da na ce miki ki dinga yin sa, ko ba komai yanzu a matsayin miji nake a gare ki." Cikin kuka na ce, "To me ka ce na yi?" Ya wata ‘yar ƙaramar dariya ya ce, "Na ce wannan kukan ne ba na son in ga kina yi, ki bar shi haka nan. Ba zai miki amfanin komai ba, ki tashi mu je falo, ina son magana da ke da ‘yar uwarki, kin ji?" To, na ce masa a kasalance. Shi ya fara miƙewa sannan na bi bayan shi, can sashinsa muka nufa, muna shigowa ta nufo gare mu. "Ga amaryanmu yau a cikin gidanmu, sannan ki ina yi miki murna da shigowa family ɗin AMD." Ta kama ta zaunar da ni akan kujera cikin irin tata kissar ta haucewa. "Your Excellency, me yasa baka rarrashi amaryar tamu ba? Na ga har yanzu idan ta yana zubar da hawaye." Abin da mamaki, ta ƙarasa faɗa tana kallon shi. Sai ta lura shi ma hawayen yake yi, amma shi da murmushi akan fuskar shi. Abin ya bata tsoro, ko da yake ta san AMD yakan yi abin da ya fi haka kuka in dai akan Suhaila ne. Ya katse mata tunani da cewa, "Kin san ‘yar shagwaɓa ce, shi sa take mana kukan sangarta, tunda an kawo ta gidan da za a cire mata kai. Ai dole ta ringa rintuma mana ihu." Maganar tasu taso ba ta mamaki, amma sai ta ɗauka irin wasan nan ne na amare yake yi mata. Ta ce, "A'a a'a, ka san dai a yau kai mai laifi ne tunda ka rabota daga gaban iyayenta. Dole ta kukan rabuwa da gida, kuma duk ɗa na gari yakan tsinci kanshi a haka."
Ya ce, to, sai ta yi haƙuri, kowa da haka ya saba. Sannan ya gyara zama, ya jero nasihohin zaman lafiya ga junanmu duka, ya yi jan kunne gare ni a matsayina na ƙarama a cikinsu, sannan ya mana addu'a mai tsayi. Ya ba da dama kowa ya faɗi albarkacin bakinsa. Muhibba ta shiga jero kalaman jan hankali da ƙissa a gare ni, duk roƙonta shi ne in yarda mu zauna lafiya. Ni dai babu abin da na ce tunda na zauna har kusan kowa ya watse. Har ɗaki ta biyo ni da abinci kala-kala, ta kuma roƙe ni da na taimaka na ci koda kaɗan ne. To, kawai na ce mata. Tana fita, na tashi na shiga wanka. Bayan na fito, na zura doguwar riga ta bacci, sannan na zauna, na tsakura abincin kaɗan, na wanko bakina. Ina kwanciya ko minti 3 ban yi ba, barci ya kwashe ni, dama a gajiye nake taɓis. Ya turo ƙyaure ya shiga, abin da ya bashi mamaki, ya tadda ya ta kan gado har ta yi bacci. Ya taka ya isa gare ta ya zauna, ya zuba mata ido lokuta shuɗaɗɗu suka soma da masa. Tun farkon zuwansa Gombe har kawo kwanciyar Suhaila a ɗakinsa. Ya sa ta a gaba, ya yi ta kuka, ya yi kukan daɗi, ya gode wa Allah, ya gyara mata kwanciya, ya lulluɓe ta. Ya sake binta da kallo ce, da sannu Suhaila, za ki so ni kamar yadda nake son ki, don haka zan yi haƙurin zama da ki. Ya juya ya nufi ɗakinsa, ya je ya ɗauro alwala, ya shiga jero nafiloli don godiya ga Allah, wanda bai san iyakacinsu ba. Bayan wata 2 da aurenmu da AMD, zamanmu ya ƙi daɗi ko kaɗan, na kasa haƙurin zama da shi, shi ma ya ƙi sakar min fuskar da zan yi sabon da shi. Abin da yake haɗa mu kawai gaisuwa, kuma a kullum zai shiga inda nake zauna, amma duk abin da na ajiye masa na ci baya ci, ko kallon sa ma baya yi. Sai dai ya tabi na da kallo fuskarsa kuma a ɗaure. Zaman ya yi min ƙunci, ina son sanarwa da wani nawa, amma na kasa, saboda kusan kullum ummin su AMD tana tafi a gurina, ko bata zo ba za ta yi min waya. Rarrashinta guda ɗaya ne shine in yi haƙuri in zauna da AMD, akwai alƙawari a zaman namu. Suna ware kotuni aka cale da miji ƙasar waje domin shaƙatawa. Hakanan Safiya ma ba ta ƙasar, Mashakur ya yi Misira da ita wajen aikinsa. Daga can Saudiya ma Nawara ke ce min ba ta jin daɗi, tana zaton ciki ne da ita. Na yi murna sosai, na yi mata fatan samun sauƙi, ta ce, ‘'yar uwa, ke ba wani labari ne? Na ce, au, shaƙiyancin naki har ya kai kaina? To ban sani ba, ko an faɗa miki abin da na zo yi kenan. Ke dai kawai Allah ya sauke ki lafiya. Nawara ta hauyi min dariya tana cewa Allah ya baki haƙuri. Abin da ya sa na ga ke ce babba a cikinmu. Na ce, a'a, wai ba za ki shiru ba? Wai ko faɗin ne ya koya miki wannan rashin kunyar? Daga can sai na ji ya ce, kamar kin sani kuwa, ni na koya mata Hausa yadda za ta riƙa wanke mun ku. Ɗub, na katse wayata, ashe faɗin yana kusa da ita take wannan zubar. Ina juyowa na ci karo da AMD a bayana, na firgita da ganinsa. Ban yi zaton ganinsa a cikin ɗakin nawa ba. Ya miƙo min wata takarda yana cewa, gashi bizar ki ce jibi za mu bar ƙasar nan. Bakina yana rawa na ce, zuwa ina? Ya ce, ki duba mana ki gani. Ya juya ya fice. Bizar inda ya ce a hannuna, na taɓe baki a raina ina cewa, amare ne ke fita shaƙatawa. A muko da muke zaman waiting trial? A kwana 2 muka shirin tafiya. Sai sannan na fito don sallama da mutanen gidansu. Hajiya na fara zuwa muka sha hira sosai, har na shiga wajen iya. Tana nan jikin dai ba wani sauƙi. Tana gani ta shiga kuka tana neman yafiya akan abin da ta yi min. Na ce, iya, wannan zance ya wuce, dama ni ban riƙe ki ba, Allah ya baki lafiya. A nan take faɗa min Sauda ma aure za ta yi, wani abokin Fat ke son ta. Na ce Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa a yi da mu. Sauda ke ce min, wallahi anti Suhaila tsoron auren ma nake ji, kamar ba za mu samu zaman lafiya a gidan auren ba. Na ce, me yasa kike cewa haka? Halin iya nake tunani, da ƙyar za ta bar ni in zauna ƙalau da mijin nawa. Yadda ke kwance ta ce, haba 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 Saude. Saude ai ko da can Allah ya baki miji, zan so ki da shi, balle yanzu da duniyar ma ta zo min ƙarshe. Wallahi ke aurenki duk wani buri nawa Saude na ajiye shi. Yanzu so nake in koma ga mahalicci na lami lafiya. Na jima a wajensa sannan na fito ne sallama da Hajiya. A nan take ce min, Ai Buhari ne zai auri Saudan, shi ne ma ya nuna yana santa. Na ce to Allah ya nuna mana lokacin. Daga nan gidansu AMD na wuce, a nan na yi sai yamma na yau gida. Kafin in shiga gidan nawa sai da na faɗa gurin Nusaiba. Tana gani na ta taso da gudu ta rungume ni dan ɗoki, saboda ga gida ga gida, amma ban taɓa shiga wajen nata ba, sai dai ita ta shigo gidan nawa. A nan nake faɗa mata tafiya Indiya da zami. Ta duben da alamun magana bakinta ta ce, anya ku Suhaila ba wata matsala tsakaninku da AMD? Na yi murmushi na ce, me kika gani? Ta ce abubuwa da yawa. Ganin ta fahimci wani abu yasa ban ɓoye mata ba, na zayyane mata komai. Ta dinga yi min kallon sakarya, ta ce haba haba Suhaila, da wayanki da iliminki da komai naki ki zauna a haka? Na ce ban gane ba, da kike so na yi? Haba, ai ya kamata a ce a matsayinki na mace, ke ya kamata ki dukar da kai a wurin mijinki, ke ya kamata ki risina, ke kika san yadda zaki janyo shi har ya kasance kun samu fahimtar juna a tsakaninku. Amma ko da yake da sauranki, ban kunnenki ki ji. Na kai kunne na dan jin gulma, ai kam ta kama da ƙarfi ta gatsa har sai da na yi ihu ta ce, to wannan zafin da kika ji shi nake son ki tantance tsakaninsa da rayuwar aure. Na ce mugunta dai, ni ban fahimci komai a maganar ki ba. A nan dai muka yi sallama na sa kai na tafi gida. Washe gari jirgin ya tashi sai Indiya, ko a jirgi kowa harkar gabansa yake yi. Sai dai gurin zaman mu ɗaya, lura da yi wani jar fata ya zuba min ido sai ya shiga wullo min harara, na nuna ban san ma yana yi ba. Da ya gaji sai ya ce, mu yi musayan gurin zama, ba musu na miƙe zauna a kujerata yayin da na zauna ni ma a kujerarsa. Muna sauka daga jirgi wata mota ta zo ta ɗauke mu gidansa na Indiya, nan muka sauka. A gajiya nake taɓis saboda zaman jirgi da na yi. Na je na yi wanka, na bi lafiyar gado, shi ma bayan yayo nasa wankan ya shigo ɗakin nawa ya ce, au, kwanciya ma kika yi, ba kya jin yunwa kenan. Na ɗan yatsa na fuska, in na tashi zan neme shi, yanzu kam na fi buƙatar kwanciyar. Ya ce to shi kenan. Wajen misalin ƙarfe 3 na farka daga nan nauyin bacci ga kuma gajiyar da ta kama ni. Na yi mamaki da naga AMD shi ma yana kwance yana ta bacci, kawai sai na tsinci zuciyata da jin daɗin kasancewarsa, hankalinsa a kwance. Na ɗan zuba masa ido, zuciyata ta dinga ƙawata min fuskarsa, ta yi min kyau matuƙa a idona. Na saki murmushi a hankali, raina ya dinga sanyi, kuma na ji daɗin kasancewa ta da shi a daidai wannan lokacin. Kasancewar na ga ya samu nutsuwa, ya saki jikinsa sosai, ya daina wannan haɗe fuskar da yake yi. Ina tsaka da kallonsa ne, kawai ya buɗe ido, ya ganni yayin da nake ƙwalala masa idanuwa, ya kwashe da dariya yana cewa, Allah sarki, ai dama na san ruwa baya tsami banza. To bayan mun yi sallar magariba muka fice dan ganin gari, babu inda bai zagaya da ni ba, muna tafe yana zuba min hira, yana kuma kashe inda wani firgitaccen kallo. Nan muka isa wani restaurant, muka yi odar abinci sannan muka yi gida. Bayan mun ci abinci a nan falo na bar shi na shige cikin ɗaki. Yau ni ma haka kawai na ji ina son kasancewa da mijina. Dan haka na shiga ne wanka na fesa kwalliya wadda na san AMD zai ji daɗin kallona da ita. A wannan ƙasa ta Indiya, komai sai da ya canja. Dukkanin wani ɗaure-ɗauren fuska da wani nesa-nesa da muke da juna ya zo ƙarshe. Sannan zaman nama a Indiya ya haifar mana da wata irin shaƙuwa da soyayya da ban taɓa zato daga gurin AMD ba, har nakan yi tunanin anya duk mata sukan yi dacen miji kamar nawa kuwa? Tabbas soyayyar Yaya Abdallah daga jini take. Daga Indiya muka wuce China, ƙasashe 6 dai muka ziyarta. Ƙarshe dai muka dira Makka, sai da muka sauke farali muka yi gida Najeriya. Da ɗan ƙaramin yaron ciki a jikina. Murna wajen AMD kamar bai taɓa haihuwa ba, dama ina nacin ya kai ni in ga ɗan shi daɗi. Aikan muna zuwa Saudiyya makarantar da yake, nan muka fara sauka, yaro ya yi murna da ganinmu, gashi da hankali da kyawu irin na uban shi. ‘Yan sannu da zuwa suna ta zuwar mana, duk wanda ya zo sai AMD ya sanar da shi ina tare da juna biyu. Ita ko Muhibba tun da ta lura mun ɗinke da mijina, sai ta dinga yin baya-baya da ni, gashi AMD ya sanar da ita ina tare da ciki. Sai da muka kwashe sati ɗaya muna gida ɗaya da ita, amma ban saka ta a idona ba.
A firgice AMD ya shigo min yana cewa, Suhaila, Allah ya yi wa Muhibba rasuwa. Na ji maganar kamar daga sama, ban san lokacin da na duro daga kan gado ba ina cewa, wa ya faɗa maka ta mutu? Ya dafe kai yana cewa, ga ta can an kawo gawarta? Wai a can dajin kamar suka yi haɗari, Allah ya mata rasuwa. Na riƙe kaina ina salati. Muka fito dukkaninmu zuwa inda gawar take. Da jama'a sun taru, ba ɗau lokaci ba aka yi mata sutura sai gidanta na gaskiya. Alal haƙiƙa na ji mutuwar Muhibba, dan har aka kusa 40 ɗinta ni da AMD ba mu dawo daidai ba, sai sannan a hankali abin ya riƙa sakin mu. Bayan wata 5 Safiya ta haifi ƙaton ɗinta namiji wanda ya ci suna Abbu, ita ma Nawara ta bi bayanta, ‘'yan tagwaye ta sulluɓo mana duk mata. Aikan Fahad ya ce ya samu Nawara da Suhaila a gidansa. Ita ma Intisar sunansu umman AMD aka sa mata. Sai bace ta ƙarshe bayan tsiransu wata 3, ita ma namiji Allah ya bata sunan uban mijinta aka mayar. Ni kuma tsiranmu da ita wata 2 ne, na sha fama da naƙuda. Da ƙarshe dai Allah ya bani ‘'yan biyu duk maza, kar ka so ka ga murna a wajen AMD. Dama na ji AMD shi ma yana cewa kara zai yi wa Fahad, don haka aka samu Abdallah da Muhammad Fahad. Ana ce musu Fuad da Nawas. Bayan mun yi 40 AMD ya shirya min tafiya zuwa Gombe don sada zumunci, wanda duk suke zaton bana duniya su gani da idansu. Har da shi muka yi tafiyar, garin dai yana nan yadda muka san shi, sai ɗan sauye-sauyen da ba a rasa ba. Mun ci wahala kafin a gane mu. Gidan su Asabe na fara zuwa, na tarar da babarsu ta tsufa sosai, da ƙyar take gane mutane. Amma ina sallama ta ɗau muryata, bayan mun gaisa ta shiga tambayar yaushe gamo. Mu da muke zaton Suhaila tuni kin riga mu gidan gaskiya, ashe kina nan Suhaila? Na ɗora mata Nawas a cinye na ce, Baba, ga ma jika nan kin yi. Ta ce Allahu akbar, Allah ne yadda ya so. Suhaila ke ce haka? Ba mu jima ba ta sa aka raka ni inda Asabe ta yi aure, na ganta cikin rufin asiri. Sai dai bambancin rayuwar birni da karkara a bayyane take. Da fara ta zuba min ido, sai can da na yi mata bayani ta gano ni. Ai kam ta yi tsalle ta rungume ni, ta hau murna har da hawaye. Bayan mun nutsu muka shiga ba wa junanmu labarin rabuwa, a nan nake jin labarin wai Asabe har ta aurar da ‘'ya'ya. Na sha mamaki ina dubanta, ta shiga dariya ta ce, inda rabau mata kusa haihuwa. Na jinjina maganar ta sosai, ta ci gaba da hira, ban baro garin ba sai da aka raka na har gidan Sakina ‘'yar Asabe. Na zube musu abin alkhairi mai tarin yawa. Daga nan na wuce gidansu Ilham. Umman su bata gane ni ba da farko, sai da na yi mata bayani, sannan ta fahimce ni. Nake ce mata ai mun haɗu da Ilham a Masar. Umma ta ce lallai kam, kwanan nan ma ni ne ta bi bayan su, ita ma ta yi aure a can. Na ce ikon Allah. Ta shiga hidima da ‘'yan biyu da za mu taho kowa ya ji babu daɗi. Har bakin motar mu ‘'yan rakiya suka rako mu. AMD ya shiga alkhairi da duk wanda suka gaisa da shi. A ranar muka yi gida bayan kwana 2 AMD ke ce min, kin san da muka je Gombe na ba da aikin masallaci? Na ce masallaci za a gina musu? Ya ce, ai har an gama ma har da rijiyoyin burtsatse guda 5 da makaranta. Duk na sadaukar da su ga malam na wajenki. Allah ya kai ladan kabarinsa. Na ce ai kam na ji daɗi, Allah ya saka da alkhairi. Dama ina da niyyar yin hakan a raina, gashi ka riga na aiwatarwa, Allah ya biya ka, shi kuma Allah ya kai masa ladan. Ya ce amin, ai duk wanda ya kula da ke, ni ma abin kulawa ne a gare ni. Ina sane da hidimar da ya yi da ke tun kina tsimmanki. Na ce godiya nake yallaɓai. Shekarar ‘'yan biyu na huɗu na samu ƙaruwar ‘ya mace mai kama da ni sak ba sirki. Muka sa mata Buhayya. A lokacin ita ma Nawara ta samu yaronta mai suna Saiful Islam. Sai ga kuma Aisha Bello da yaranta guda 3 ta kawo mana ziyara. Rabonmu da ita tun lokacin bikinmu da ta zo. Mun sha hirar yaushe gamu. A lokacin siyasar AMD ta ɗaga har ya kai matakin zama shugaban ƙasar Najeriya. Rayuwa ta kuma ɗaukaka mu. Sai mu ce, yadda duniya ta yi mana daɗi, Allah ya sa lahira ta fi haka.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya mita 88.5 Dala muryar zamani.
To masu sauraro, Hausawa suna cewa komai girman gona da kunyar ƙarshe.
Kuma Hausawan dai sun ƙara da cewa komai yayi farko zai ƙarshe. To a wannan rana a yau kuma wannan littafi mai suna Da Wa Na Dace na wannan fasihiyar marubuciya wato Khadija A. Kyauta, matar Mustapha Abubakar Ibrahim, ya zo ƙarshe. To, muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana farkon wannan littafi gashi har yau Allah ya kawo mu ƙarshen littafin. To akwai abubuwa da dama a cikin wannan littafi masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Hakika a cikin wannan littafi akwai gwagwarmaya, akwai darussa na rayuwa, akwai amfanin haƙuri, wani daga ƙarshe waɗanda suka yi haƙurin sun samu riba gagaruma. Misali ƙwaya ɗaya ita ce Suhaila, wadda a farko aka tsince ta ta sha wahala ta shiga nan ƙarshe har aikatau aka kai ta inda aka so a lalata mata rayuwa a can. Da ƙarshe Allah ya dawo da ita hannun waɗanda su ne ainihin waɗanda suka tsince ta. Kai daga ƙarshe ma dai Allah kuma ya maida ita har gaban iyayenta, ashe 'yar gidan babban sarki ce. To da dai abubuwa da dama kala-kala waɗanda ku da kuke bin wannan littafi na san an sassamu abubuwa da dama waɗanda za a yi amfani da su. To Allah muna roƙonka abubuwan da suke na amfani a cikin wannan littafi Allah ka amfanar da mu su, waɗanda suke kuma aka san haka Ubangiji Allah ka kare mu, musamman ma irin halin iya, wanda da ƙarshe dai kun ji irin makomar da ta samu. Ba za mu ce komai ba dangane da shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq, muna mata godiya sosai sosai akan irin gudunmawar da take bayarwa na shawarwari da gyararraki akan yadda za a inganta wannan shirin yadda za ku ji daɗin sa. Kuma ba zan gushe ba, ina mai godiya ga Allah, ina kuma mai godiya ga shugaban wannan tasha Ahmad Garzali Yakubu, shi ma a irin gudunmawar da ya bayar na ganin cewa wannan shiri ya tafi yadda ya kamata ba tare da ana samun matsaloli ba. A ƙarshe kuma ina gode muku masu saurare masu bin wannan shiri, wanda a duk lokacin da aka samu aka ɗan yi rifitin, ma'ana aka sa shirin wanda yake ba shi ya kamata ba, kuke nuna rashin jin daɗin ku, kuke nuna ya za a yi haka, ya kaza zai faru. Wannan yana nuna yadda kuke bin wannan shiri sau da kafa, kuma muna godiya, Allah ya bar zumunci. Sunana dai Murtala Abdullahi Dan Sudu, nake cewa zan bar ku a nan, sai kuma kun ji mu a cikin sabon littafin da za mu samu ku. Amma kafin nan, washe gari idan Allah ya kai mu, za mu tattauna ne dangane da abubuwan da suka shafi wannan littafi. Saboda haka muna maraba da shawarwarinku, muna maraba da ra'ayoyinku dangane da abubuwan da suke ƙunshi a cikin wannan littafi. Muna son ku gaya mana yadda kuka ji shi da kuma irin darussan da kuka karɓa, musamman ta shafinmu na Facebook a Dala FM Kano. Kuma za mu ba da lambobin waya na maza da mata domin ku shigo shirin me da ku kai tsaye. Kana daga bisani kuma za ku ji mu ɗauki da sabon littafin da za mu samu ku. Muna godiya, Allah ya bar zumunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai an jima.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.